Kowa a Gwammaja ya san gida mai lamba 12. Eh mana, gida mai farin fenti da kuma tagogin da ko a lokacin zafi ba za ka taɓa ganin an buɗe su ba. Asalin gidan mallakin Alhaji Mai Doki ne kafin dukkansu su koma Kaduna bayan abin da ya faru. A shekarar 1977 Malam Tukur ya kama gidan haya. Shi Tukur sabon ma'aikacin harhaɗa magunguna ne a asibitin Murtala da ke birnin Kano, wanda ya dawo daga Zaria. Shi Malam Tukur bai yarda da maganar iskokai ba, aljanu ba sa biyan haya, in ji shi yana dariya a gaban abokan aikinsa. Mai kula da gidan ne ya mika masa mukullai ya ce, kada ka amsa kiran duk wanda ya kwankwasa maka ƙofa bayan sallar isha. A ranar Juma'a ta farko a gidan, Tukur ya dawo gida cikin dare a makare daga asibiti. Lokacin da yake ƙoƙarin buɗe ƙofar gida sai ya ji kiɗan ƙwarya na tashi daga cikin gidan. Shewa da guda na tashi duk da cewa gidan ba kowa. Kiɗan ya ɗauke cak lokacin da ya sa kafarsa a soro. Ya kuma kunna wutar lantarki akan teburinsa kuma gora ne don kwalele guda ɗaya. Ganin shi kaɗai ke zaune a gidan sai abin ya ɗaure masa kai, don haka sai ya fito ya nufi gidan makwabciyarsa Hajiya Binta, ya zayyana mata duk abubuwan da suka faru. Hajiya Binta ta yi shiru. Wancan gidan, in ji ta, a can ne aka shirya wa Sadiya biki a shekarar 1971. Angon bai taɓa zuwa ba. Ta jira cikin lallanta. Ta jira, ta jira da shaddar ta fara. Tun daga almuru har alfijir ya keto. Da gari ya waye, yan uwanta suka ga mayafinta akan kujera. Sadiya ta ɓace, ba ƙara ganin ta ba, amma duk ranar Juma'a har yanzu tana nan tana jira. A Juma'a ta biyu, Tukur ya yanke shawarar zama a farki. Bayan ya yi sallar isha'i a wani masallaci da ke kan layin su, sai ya nufi gida. Duk gari ko ya yi shiru, ko kukan gyare babu, babu hayaniyar komai. Yana shiga tsakar gida sai kwatsam ya ga ƙofar ɗakinsa a buɗe. Gogon naka sai ya cusa kai ciki. Ɗakin ya cika da zafi da ƙamshi na turaren humra da kanumfari. Akan gadonsa kuwa wata amarya ce ke zaune. Mayafi ya rufe fuskarta, hannayenta sun sha lalle, riƙe da goro a hannunta. Bata motsa ba, amma yana sanya kafa cikin ɗakin sai guda da shewar mata 'yan biki ta kaure daga tsakar gida. Ta cire mayafinta a hankali sai ya hangi wani baƙin rami mai zurfi a inda ya kamata fuskarta ta kasance. Daga cikin ramin ne kuma ya ji wani irin amo mai kama da kukan iska lokacin bazara. Ta miƙa wa Tukur goron hannunta, sannan wata murya mai amsawa daga kowane sashe na wajen ta ce, "Lokacinka ya yi, Tukur, amaryarka ta zo gare ka. Shin za ka karɓi aurenta ka zama angonta har abada?" Tukur ya zabura cikin matsanancin firgici, ya nufi ƙofar gida da gudu kamar wanda mutuwa ke biye da shi. Da ƙyar ya buɗe ƙofar saboda rawar da jikinsa ke yi, bai sake waiwaya ba. Ya bar Kano cikin daren nan, ya yi watsi da takalmansa, ya bar rigar aikinsa a baya, ya kuma bar duk wani abu nasa ba tare da ya damu da ɗaukarsa ba. Gida mai lamba 12 da ke kan titin Gwammaja ya daɗe yana ɗauke da wannan mummunan suna. Duk wanda ya yi ƙaura ya shiga cikinsa baya iya jurewa fiye da makonni 3 kafin ya tattara kayansa ya fice. Har masu gidan sun daina wahalar neman masu haya saboda abin da ke faruwa a cikinsa. Sai da abin da ya ba mutane tsoro shine cewa duk wanda ya bi ta gefen gidan a daren Juma'a bayan sallar isha kan ji amo na kiɗan ƙwarya yana tashi daga cikinsa tare da muryoyin mata suna rera waƙoƙi da rabka guda kamar ana wani biki na ɓoye.